Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ahalin waɗannan majmu'o'i masu tarin albarka, masu tarin alkhairai. Barkanmu da yau Juma'a mai albarka mai tarin alkhairai a cikinta. Ubangiji Allah tara mu akan alkhairanta, Ubangiji ya kautar da mu dukkanin sharrinta. Muna miƙa hadayar salatin mu zuwa ga shugaban halitta, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To ayi mana afuwa, ayi mana afuwa, za a ji mu shiru kwana biyu ba a ji mu ba. Ƙaramin almajirin ku ne da kuka sani, Malam Nura daga nan Yobe State. To ayi mana afuwa, kwana biyun da ba a ji mu ba ayyuka ne suka mana yawa, kuma ga ayyukan al'umma sun caccakuɗe, an karɓi ayyuka sun ɗan tari da yawa, ga shi dai abubuwa da suka cakuɗe, ga inda za a aika saƙo, kayayyaki da sauransu, abubuwan da suka cakuɗe wanda dole muka dakata da sakin sirrika muke gabatar da waɗannan ayyuka al'umma domin alhamdulillah yanzu ga shi dai. Assalamu alaikum warahmatullah. To na fara bayani dai an kira ni a waya. To kawai bari mu dai bar bayanin sai wani lokaci insha Allahu mu dai yi bayanin shi wannan sirri da muka zo da shi. Gashi nan sirri ne da bayanansa a jiki gaba ɗaya, kuma mun kawo da shi saboda wannan wata ya kama mai albarka, kuma ana so a aikata shi ne Lahadi ta farkon wata, shi yasa muka kawo shi. Yau muna Juma'a, gobe Asabar, mutum ya gama shirye-shiryensa, Lahadi sai ya fara. Sirri ne na mallakar rauhani masu hidima. Sai ka lazumci karanta ahamun sakakun hala'un yasim, ahamun sakakun hala'un yasim, ahamun sakakun hala'un yasim. Za ka karanta shi 4444 kullum har kwana 21. A fara Lahadi ta farkon wata, kullum a yi sadaka da ƙosai guda 21. Za a yi mamaki insha Allah wajen mallakar hadimai masu hidima. Wannan hadimai ne kuma wanda za su kasance masu ma hidima sosai sosai. Wannan sirri na ahamun sakakum hala'un yasim gaskiya yana da sirrika masu yawa, kuma in Allah da a hankali a hankali za mu ta taho da su. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Karamin almajirin kuma Malam Nura daga nan Yobe State. Sannan ga wanda yake son wani aiki wanda ya shafi kamar mallaka ko wani makamancin haka da shi wannan dai sirri na ahamun sakakun ɗin, to insha Allah ga yanda zai yi. Kawai ka samu takardarka ka rubuta shi wannan ahamun sakakun ɗin, ka buɗe wannan ha babbar, ka buɗe wannan munjayen. Za ka buɗe ha babba da munjaye, su biyu kawai ake buɗawa. In mallaka ne ka sa sunanka a farko na ha babba, na biyun ka sa sunanta. Shi ma idan ka zo munjayen nan ka sa naka a sama, nata a ƙasa. Da ka gama ka yi laya ka ɗora a kan carbinka, sai ka zo ka sai ka karanta ahamun sakakon hala'un yasum kafa 1111, za ka yi adadin sa kwana 3. Da zaran ka gama yin na kwana 3, to a rana ta uku idan ka gama sai ka sauke laya daga kan carbin, sai ka samu kaza mace da namiji, kaza mace da namiji insha Allahu, sai ka ɗora wannan laya a wuyansu. E, laya ɗaya ne amma za ka yi ɗan dogon zare ka ɗaura a wuyansu gaba ɗayansu, ya zama na ka haɗa kansu kenan. Ka ɗaure sai ka sa su a gabanka, sai ka zo ƙara karanta wannan ahamun sakakon hala'un yasum 1111 da niyyar Allah ya haɗa wannan soyayya da kake so. Insha Allahu da ka gama sai ka yanka waɗannan kaji sai a yi sadaka. To Ubangiji Allah ya sa dai mu dace. Ƙaramin almajirin kuma Malam Nura daga nan Yobe State. Don neman ƙarin bayani ga lambar waya kamar haka: 080 35 54 1722. Allah sa mu dace.